Ka saka yaronka mai gurguru, shugaban karfaye na Najeriya, shugaban mazinata, ya kafa hotona yana ta zagi na.
Mai sai da gugguru.
Yanzu dai haka faɗa ya kaure a tsakanin Aminu J Town da shi da Horo Ɗan Mama, wato akan Adam A Zango, tun bayan wata rigima yanzu da ta faru a tsakaninsu, wanda idan kuna biye da mu za mu samu ku cikakken bidiyon abin da ya faru. Wannan dai rigima dai an rasa, wato an rasa yadda ta faru, musamman ma in aka duba da rigimar da ta faru a tsakanin Aminu J Town da Horo Ɗan Mama, kuma a tsakanin Adam A Zango ake ta wannan rigima. Shi dai an san cewa Horo Ɗan Mama yaron Adam A Zango ne, sannan kuma Aminu J Town shine mawaƙi wanda yake yin waƙoƙi musamman ma na zage-zage. To amma sai dai a wannan karan ya canza salo, inda ya koma yake wato ɓangaren tallafi, inda yake nema wa mutane tallafi. To sai dai a wannan lokaci ya ba da haƙuri, inda yake cewa ku yi haƙuri saboda ban saba hitowa akan irin wannan hali ba, amma yau ya tabbata cewa dole ne sai na mai da biki akan abin da yake faruwa, kamar yadda yanzu za ku ji daga bakin Aminu J Town kan wannan rikici da ke faruwa a tsakaninsu.
Yau magana ta sako ne zuwa ga wannan karfan na Kaduna, direct da kai nake. Wannan karfan da ya saki album kwanan nan, babu uban ban taba zuwa wucewa a titi na ana jin album din ba. Wannan karfa shugaban aure saki wanda ya aure mata ɗai, ina ga sun kai 10 ne ko nawa oho. Wannan karfan da ya sa challenge mutane suka ƙi. Ka saka yaronka mai gurguru, shugaban karfaye na Najeriya, shugaban mazinata, ya kafa hotona yana ta zagi na. Bayan da ka sa shi ya gama zagi na, sai kai duwitin a page ɗinka. Bayan da kai duwitin a page ɗinka, da ka baya kuma sai ka zo ka cire, saboda dama kai ka gaji a mai kalashi. Ka san me matsalar ka? Kai baka iya faɗan sunkuru ba, baka iya yaƙin ƙasa ba. Shi yasa jarumanku sauran yan gantali titi college manya-manyan nan suke ta samun ɗaukaka suka bi ka, saboda kai dabba ne. Kai da nake da kai, ka san da kai nake. Ka yi duwitin wannan karfan yaron ka da kwanan nan aka ce min baban shi ya mutu ya tafi. To uban nasa ma Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa. Jama'a, dan girman Allah, duk wanda yake following ina ya kai ya gaya min inji da masoyana, ina ba ku haƙuri a karo na farko yau. Wayannan mutanen in ban fito na ci gutsun uwarsa na nuna musu dabba ne ni ma irinsu ba, ba za su ban in huta ba. Kowa ya sani a TikTok, rabon da ka ji na fito TikTok na zagi wani ko na yi wata maganar banza an daɗe. Sakamakon yanzu an kai wani mataki da rayuwa canjawa take, mun fara girma, dole mu yi wani abin da za mu siya wa kanmu mutunci, ko da ma mun mutun an ko ba zai zama aibi a rayuwarmu ba. A yanzu TikTok kannan mu ma da kannan kannan mu suna TikTok, ya kamata mu dinga yada alkhairin da za su dinga koyi da mu, ko da mun bar TikTok ya zama sun zo suna abin kirki, ba wai mu bata society mu ba. Amma wayannan karfayen mutanen, ku ƙyale ni a yau sai na ci gutsun uwarsu. Ina roƙon Allah kowa ya haƙuri. Kun kai ku gaya mun inji, kun kai ku kira ni ku ce in bari in bari, amma a yau ina ba da haƙuri ba dan halina ba, dan soyayyar da muke wa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda maganan nan da na yi ta mai zafi cikin ku masu sona, dan Allah ina ba da haƙuri. Makiyana kuma duk gutsun uwarku, ba wanda zan na daina ɗaga wa makiyina kafa. Wannan karfan shugaban aurisa ki dan tsinannu wanda ya difom, na san ka farin sani. Shi wancan mai gurgurin ni ba san sa ne ba, ko kula shi ban taɓa yi ba. Tweetin da na ga kayi na tabbatar kai ka sai yasa nake maka magana, saboda shi bai kai in kula sa ba. Kai din ma ba sa'ana ba ne, dan gutsun uwar babanka da babarka. Kai ma ba sa'ana ba ne, kai ba sa'ana ba ne. Ina magana ne ina so ka gane cewa ba tsoron ka nake ji ba, kuma har yanzu rashin kunya ta tana nan, ba wai ta tafi ba ne. A'a, mun gane ba abu ba ne mai kyau, ba a alfahari da iskanci da zafin kai. Yanzu rayuwa ta canja, shi yasa muka ajiye namu a gefe. Amma ba wai da muka cire rigar rashin kunya sai da ita muka yi ba, ajiye ta muka yi, kullun za mu iya ɗauko ta mu yafa. Na rantse da Allah in baka fita harka na kana sa yaranka na zagi na ba, he na zagi durin uwarka da kake takamar cewa ka fi son tafiye da kowa. Na rantse da sunan Allah idan baka fita harka na ba, in ba he na ci gutsun uwarka ba, Allah ya tsinan. Tsinanne jaki dabba matsiyaci. Duk yaranka ga sunan sun koma gidan sililin baba, ya je yana ta siya musu mota. Kai da ke dan matsiyata ne, akwai mutumin da ka taba siya wa mashin ka taimake shi? To a social media ma akwai uban da ka taba taimaka? Yau mun yi alfahari da abin da muke, abu mai kyau muke. Uban wa ka taba taimaka? Nan aka ce ka biya ma wasu yara kuɗin makaranta, ƙarya ne baka biya ba don uwarka. Wa'anda kuka haɗa baki da su, su suke gaya mana gaskiyar lamari. Ƙarya ne, ba uban da ka biya kuɗin makaranta ya tafi wani makaranta. Jaki, na rantse sai na maka bidiyo ƙwaya 100 kwanan nan har azumi ta kama don uwarka. TikTok ɗina akan ka take, saboda na ka ɗauka kamar shakkan ka nake. Lokacin da rigima ta haɗa ni, lokacin da aka fito da wani waƙa ta, ka ɗauki wani bidiyo na da Zainab Sambisa, mun yi bidiyo na riƙe ta, kai postin, amma magana kake cewa kaga uban da zai saka cire. To ni in ga uban da zai hana na zagin kutsun uwarka, shege dabba dan matsiyata tsinanne kawai.
Ai babu sulhu tsakanina da kai, kuma ni da kai yau ka rubuta ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ban san ka kuma ba na ƙaunar ka, shege matsiyaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina godiya da saƙon addu'a da al'ummar Annabi suke yi mini akan rashin mahaifina, Allah ya masa rasuwa. To, jiya aka yi sadakar uku, muna nan dai al'ummar Annabi muna ta karɓar gaisuwa, masoya ta ko'ina daban-daban, ina godiya sosai. Amma na ɗan ji wata magana, amma maganar ta danganci ga rashin tunani da rashin ilimi. Saboda yau ko ban san ka ba, idan aka ce mahaifinka ya rasu ko ina da wani abu da kai daban, zan ce Allah ya ji kansa. Amma na ji wani jahili wanda har iya ikirari iya faɗar al'ummar Annabi, amma bai san meye muhimmancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, har ya furta baki yana cewa wannan yaron mai sai da guguru babansa ya mutu, wai Allah ya ƙara wa babansa nauyin ƙasa. Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To a sai shi dai yaron, amma inda na ji daɗi ya ce wannan yaron mai sai da guguru, kaga ya faɗi sana'a ta kenan ko? Ba faɗa nake da kowa ba, tambaya nake, kaina ya kulle da Allah da Annabi wane, ina so in san menene sana'arka. Kuma har yanzu akan gaba akan bakana nake ba zagi. Na san in mahaifinka ya rasu, Aminu J Town, Ubangiji Allah ya ji kansa, amma kuma ina ƙara ma nasiha da Allah ka ci gaba da dagewa, ka tsaya akan gabarka na akan ka fara yin sana'a domin ka ringa ci da mahaifiyarka tunda tana da rai, da kuɗin halali ba da kuɗin cuta ba. Yanzu muna cikin alhini dai na rasuwar mahaifina. Ba zan taɓa yin zagi ba saboda ba a yi tarbiyyar da ni zagi ba, ba a koya min zagi ba. Kawai tambaya ne, ai magana ce dai, in dai kana da gaskiya ai ba wani abu ba ne. Ni fa ba zagin ka ne ba, ban aibata ka ba. Ina so in san menene sana'ar ka, Aminu J Town. Sai aka turo yan kuri suna ta min ba zan kula su ba. Saƙon ya kai inda nake so ka tunda har kai magana. To amma ba ta wannan nake yi ba. Ni dai al'ummar Annabi Muhammadu ina gaya muku a kullum ko da yaushe, ni Muhammad Nasir, in dai kana garin Jigawa, in dai kai dan Gumel ne, ka san wane ne Malam Mutari Sabon Layi, kakana kenan. In kuma baka sani ba, da Allah kana Jigawa ko kana yawo ka ce da Allah kana so a ina ne Sabon Layi a garin Gumel, wane ne Malam Mutari a Sabon Layi? To Ubangiji Allah ya samu dace, darajar Annabi Muhammadu. Ina wa al'ummar Annabi fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya samu dace. Ku kuma a nan sauran yan kora ba zan muku magana bare ma in kira sunan ku in ce kaza, ba zan muku magana ba. Ina wa al'ummar Annabi fatan alkhairi. Amma har yanzu da Allah da Annabi, duk wanda zai dan fito ya zage ni, in dai magoyan bayansa ne, dan Allah ku yi haƙuri. Ba wai faɗa nake yi ba, faɗa nake. To da Allah in kun fito in kun zage ni din ku gaya maku ce min ga sana'ar wane, ni ma sai in fito in ba ku haƙuri. Kawai ni tambaya ne, sana'arsa nake so, menene sana'arsa? Tunda har kun fito kuna cewa wannan yaron mai sai da guguru, a kun san sana'ata, a fa kun san sana'ata ɗaya kenan fa ko? To alhamdulillah, assalamu alaikum.
An yi mamakin yadda wannan rigima ta ƙara ƙamari, musamman ma a tsakanin ɓangarorin biyu. Wannan dai rigima da ake kallo wadda ta faru a tsakanin mai gida wato Adam A. Zango tsakanin shi da Aminu J Town, ya ce wato shi zargin da yake yi ma Horo Ɗan Mama shine wanda ya kafa hoton shi inda ya zo yana ta aibata sa, ya na faɗi masa kalaman da ba su dace ba, wanda hakan ya tuntsira shi har ya kai ga mai da martani. Tuni dai Horo Ɗan Mama, kamar yadda aka sani, lallai dai mahaifin shi ne ya rasu, wanda kuma a yanzu haka suke zaman makoki, wanda kuma aka yi addu'a uku kamar yadda yake bayani. To amma sai dai a wannan ɓangaren Aminu J Town tuni dai ya hito ya nuna ɓacin ran shi akan abin da Horo Ɗan Mama ya mashi, wanda kuma yake magana akan cewa irin abin da Horo Ɗan Mama yake masa, sai gashi kuma Adam A. Zango shi ma ya ɗauko irin wannan hotunan yana ɗorawa, musamman ma a bidiyon da shi Horo Ɗan Maman yake caccakarsa. Wannan abin ne bai ma Aminu J Town daɗi ba, wanda har ta kai ga Wato maida ma wanda Horo Ɗan Mama, inda yake kiransa da cewa wato mai sai da gugguru. Wannan dai abu da wanda shi kanshi Horo Ɗan Mama abun bai masa daɗi ba. Tuni dai ake ganin cewa an sha alwashin cewa yaushe rabon da a ga Aminu J Town da irin wannan rikici, to amma sai gashi wannan karan ya taya irin wannan rikici, wanda hakan daga wasu ɓangarori ya ba mutane mamaki. Tuni dai ake kallon cewa wannan rikici da ya fara faruwa a yanzu, tunda an san farkon shi amma ba a san ƙarshen shi ba, idan aka yi duba da irin yadda Aminu J Town ran shi ya ɓaci, sannan kuma yaushe rabon da a ga Aminu J Town da irin wa'innan kalamai. Sai dai ana ganin cewa wannan rikici da yake faruwa musamman ma a ɓangaren Aminu J Town da Horo Ɗan Mama akan Adam A Zango, abu ne wanda aka san cewa ba a san ranar ƙarewar shi ba idan aka yi duba da irin rikicin da ke tsakaninsu. Abin jira dai a gani shine ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa musamman ma akan abin da ke faruwa a tsakanin Adam A Zango da Aminu J Town.